Akwai shawarwari kamar haka. Duk shekara kusan galiban duk malaman da suke karantarwa a ƙasar nan ana musu fatawa, ana yawan samun matsaloli da fatawoyi akan al'amura kamar haka. Karya azumi na masu sabon aure, waɗanda ake musu aure a watan Shawwal, wannan watan. Sati 2 kafin Ramadan an ɗaura maka aure. Ku fahimci jawabina, ba cewa ne haram ne a ɗaura aure a watan Shawwal ba, ba haka na faɗa ba. Shaban, afwan, Shaban. Amma da yawa ana samun fatawa, wani ya yi aure sati 2 kafin Ramadan, Sha'ban, wani sati 1. Akwai wanda aka ce gobe ma za a tashi Ramadan, Juma'a ne, Asabar kawai, Juma'a aka ɗaura masa aure. Wato samarin galiban su ba sa iya riƙe ka'idar Ramadan. Wani ya zo bayan an gama azumin watan Ramadan ya kira wani malami ya ce, malam, na sha azumi 6. Ya aka yi, haila kai? A'a. Tafiya kai? A'a. Ba lafiya ce? Lafiya kalau. Yaya aka yi shi? Wallahi sabon aure ne kafin Ramadan. Ya karya azumi 6. Da yawa mata suna buga waya su tambaya, su yi fatawa cewa wane ya baro kasuwa ya zo da Ramadan ɗin rana da Ramadan ya zo ya karya azumi ya juya. A dafa masa taliyar sai ya ci ya ƙoshi, ya mu'amala sa iyalin sai koma kasuwa. Wallahi. To ya za a yi? Duk wanda za a daura masa aure a irin wannan lokaci to ya kula nesa nesa da Ramadan ta shiga, nesa nesa. In ko ba haka ba, iyaye ku haƙura da ɗaura auren nan a cikin watan Sha'aban ɗin nan. Saboda me amfanin auren da zaka yi ya je ya jawo maka kafarori ba ɗaya ba? Su matan su kasa haƙura, mazan su kasa haƙura. Bincike ya nuna mana fitinar daga mazan ne, galiban fitinar daga mazan ne. Wani gari a shekarar bara da aka yi min fatawa akan wannan nake magana, sai ce wallahi malam, a garin nan a cikin watan Sha'aban ɗin nan, ya ce lissafin da muka yi a satukan ƙarshe dab da Ramadan an ɗaura aure ya fi 100. To wannan wani abu ne da yake faruwa. Kira ga iyaye, inda hali a nan ɗage auren a bari bayan Ramadan, bayan sallah a yi. Idan ko ba haka ba, to a sa ido a kansu. In ko ba haka ba, to wallahi kai taka tsantsan, dan ku kafara ce a gadon bayanka. Azumi 61 shine wanda nasi ya zo ma ƙarara a kai, a kiyaye.